Ɗumi-ɗuminsa, ana sauran gobe zaɓe, hukumar EFCC ta cafke naira miliyan 32.4 na siyan ƙuri'a a jihar Legas. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa hukumar EFCC ta samu wata gagarumar nasara, ta cafke wasu maƙudan kuɗaɗe a jihar Legas. Sannan kuma hukumar ta yi zargin cewa maƙudan kuɗaɗen da ta cafke za a yi amfani ne da su wajen siyan ƙuri'a a gobe zaɓe. Sannan kuma ana zargin cewa zaɓen da za a gudanar gobe a Najeriya za a yi amfani da kuɗin domin siyan ƙuri'a. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Hukumar hana cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato EFCC, ta samu nasarar cafke wasu maƙudan kuɗaɗe da aka yi niyyar siyan ƙuri'a da su a jihar Legas. Hukumar ta EFCC ta cafke naira miliyan 32,400 waɗanda ake zargin za a yi amfani da su wajen siyan ƙuri'a a jihar Legas. Hukumar EFCC shiyar jihar Legas ta sanar da cewa tuni aka tasa ƙeyar wanda ake zargin domin amsa tambayoyi. Sai dai hukumar bata yi ƙarin haske ba kan sunan wanda aka cafken da kuma wace jam'iyya yake wa aiki. A cikin 'yan kwanakin nan dama hukumar ta ce za ta sanya ido sosai a kan ɓata garin da za su fito da kuɗi domin siyan ƙuri'a a zaɓukan da za a gudanar a ƙasar nan. Shugaban hukumar, wato shugaban hukumar na ƙasa, Abdulrashid Bawa, ya yi kira ga jami'an hukumar da aka tura sanya ido lokacin zaɓe da kada su yarda wato ɓata gari su karkata wato sai hancin zaɓen ta hanyar yin amfani da kuɗi. Tuni dai hukumar ta baza jami'anta ko'ina a faɗin ƙasar nan domin sanya ido sosai a kan zaɓe. Ana tunanin cewa halin ƙarancin kuɗi ka iya ba da ƙofa da ɓata gari za su yi amfani da ita domin siyan ƙuri'a a zaɓe. A wasu abubuwa biyar da suka taka rawar gani a zaɓen gobe. A wani labarin na daban kuma, wata cibiya ta yi nazari kan wasu muhimman abubuwa guda biyar waɗanda za su taimaka wato muhimmiyar rawa wanda za su taka muhimmiyar rawa a zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya wanda za a yi gobe, wato ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Cibiyar ta tsaya ta nutsu ta yi bayanai filla-filla kan yadda abubuwan za su taka rawa a zaɓen na Najeriya. Cibiyar Center for Democracy and Development, wato CDD, ta yi ƙarin haske kan wasu dalilai guda biyar da za su taka rawa wajen nasarar babban zaɓen Najeriya na shekarar 2023. Cibiyar ta lissafo dalilan guda biyar waɗanda da ta kira su da it listed the five factors, wato five I's: asali, rashin tsaro, hukumomi, labaran ƙarya, rikice-rikicen da ke ciki da wajen jam'iyyu. Waɗannan su ne abubuwan da ta lissafo waɗanda za su taka rawa sosai a zaɓen da za a gudanar gobe Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.